Shafina na ƙarshe shine mataimakin ofishin ministan cikin gida ya yi kira a kwanakin baya zuwa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ake ce ma ONG. Kun san akwai ƙungiyoyin ƙasar Turawa da dama masu zaman kansu. Da aka yi raskwana an ƙilga ƙungiya kusan 300, wanda yawancinsu 97 ne kaɗai ma suke aikin kirki, ba sa abin nan. To, ma'anar zaman taron shine gwamnati ta ja kunnensu bisa kan taka doka da suke nan suna yi. Saboda yawanci ƙungiyoyi masu zaman kansu na Turawa a yau, yanda muka sha gaya muku kulliyomin, ni na shi daɗi ma a yau gwamnati ta hudo ta yi wannan magana. Mu ka sha mun sha gaya muku. Muka ce ku bar ganin su a cikin karkara wai ƙungiyoyi ne masu zaman kansu sun zo su taimaka ma talakawa. Da wannan taimakon ne suke takurawa, da su ne suke ɗaukar duk wani labarinmu. Sabilin haka ofishin ministan ya ce daga bakin yau ku dinga ba mu raskwana abin da kuke nan kuna yi. Kuɗin da kuke amfani da su ba mu san kuɗin nan ina suke zuwa ba. Tunda ba kwa aiko mana raskwana kuɗin nan a shekara ina kuka sa su. Yawanci duka watakila kun ba 'yan tawaye. Ni na faɗi haka. To gwamnatin Nijar ta ce za a tsaida haka. Duk ƙungiyar da ta wuce ta taka doka, tunda yawanci sun taka doka, sai a zo a sawo kuɗi a je a kai karkara a yi ababe da dama, alhali gwamnatin Nijar ba ta san abin da aka kulla ba. Wannan magana mun yi ta, amma a shekaran jiya ofishin ministan harkokin cikin gida ya ja kunnensu Turawa da dama da suka zo, ya ce ƙungiyoyi 300 kowace daga cikinsu an aza mata nauyin nan gaba ta kawo mana raskwana aikin da take, kuɗin da take amfani da su, ina take sa su. Kuma 'yan Nijar mun ji da yawa lokacin da gwamnati ya tashi ya rufe wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, sai ka ji mutane da dama sun tashi suna kuka, an rihe mana watan ONG, ita ce take ba mu taimako, ONG ta mana taimako, ta muku taimako, ta cuci ƙasa. Taimakon me take yi? Illa ɗauka sirrin ƙasa da takura ma ƙasa. To wannan gwamnatin ya sake magana a jiya dai ga abin da na gani ta ƙare. Duk ƙungiya mai zaman kanta wadda bata bi doka ba, wadda ta taka doka, za a liƙe ta kwata-kwata. Jama'a, na kawo ƙarshen shirin. A ƙarshe, kamar da na saba a daidai wannan lokaci, muna cikin yaƙi, yaƙi wanda ba kaɗan ba ne ba, wanda kuma sai mun tashi mun goya ma magabatanmu baya, alhali CNSP da gwamnatinsa. Wannan abin da bayan Allah nan suke nan suna yi, abu guda suke buƙata gare mu shine kowace safiyar Allah mu tashi mu kawo musu goyon baya, mu dafa musu. Idan muka dafa musu, sauran aikin sun san abin da za su yi. Jama'a, daga nan Muhammad Ataka yake sallama zuwa gare ku, sai ranar Laraba a cikin filinmu na Tokashi. Salamu alaikum.